Littafin Harijar 'Yata kashi na biyu. Kana ga ta a mirɗe ita kanta kuma a tsaye ƙaumun tana ɗilɗil a jikin shi, ta yi sama ta yi ƙasa sam ba ta kwanciya, kasancewar shi ɗin jarababben namiji ne kuma hariji, sam mace ba ta isarsa, gaya baya neman mata, kana tun lokacin da ya yi aure har ila yau bai taɓa gamsuwa 100% a jikin mace ba, domin zai iya yin sex sau 10 amma bai kawo ko sau ɗaya ba, sai dai idan azaba ta yi wa mace yawa ya ga tana neman mutuwa a hannunsa ya sarara mata. Haka ya sa kullum abar take tsaye ƙaumun ba ladabi balle biyayya, kuma time by time za ki ga tana dripping kaɗan-kaɗan sabida jaraba. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sannan kuma please and please ina roƙon alfarma don Allah a taimaka a danna mana subscribing, sannan a danna mana hatimin ƙararrawar sanarwa. Ta hakan ne kaɗai zai sa da zarar ɗora sabon aiki mutum zai gani. Na gode sosai. Please subscribing, liking, comment, share da sauransu. Na gode. Idon Najala ne ya sauka a kanta tana tsaye ƙiƙam tana harbin iska. Ai a zabure ta yi baya tana zaro ido domin ba ƙaramin tsoro ta ji ba. Duk da ba yau ne karon farko da ta fara ganin halittar abban nata ba, domin muddin za su yi sex da mom ɗinta wani lokacin tana ganinta amma ba sosai ba, kasancewar su ɗin iyaye ne amma ba sa son abin da zai ɓata ran 'yarsu ko kaɗan. Shi yasa duk lokacin da Najala ta ɗora rigimarta ba za ta kwana a ɗakinta ba sai a ɗakin abbanta suke ƙyale ta su mata yadda take so. Haka za su kwana da ita da shi, da zaran ta yi bacci zai kira mom ɗinta ta zo ya fara kashe arna da ita babu ji ba gani. To ihun mom ɗin tata shi ke tada ta daga bacci, amma tunanin kamar kukan mom ɗin da take yi shi ke hana ta tashi, sai ta yi likimo tana kallon su da ido ɗaya. Ta wannan hanyar ne take ganin wannan abin a idonta, wato abin abban nata kenan, kuma har izuwa wannan lokacin tare da su suke bacci. Sai yanzu ne da Momma ta hana su bacci a tare da ita, lokacin da ta shina ta yi faɗa sosai kuma ta ce kar su ƙara kwanciya da ita ɗaki ɗaya. To fa wannan dalilin ne ya sa suka daina kwana da ita ɗin. Amma duk dare idan mom ɗinta ta fara ihun azaba sai ta fito ta buɗe bedroom ɗin abban nata tana leƙen su cike da tsoro da kuma sha'awar abin da take gani a idanuwanta. Komawa ta yi ta zauna a tsorace tana zare ido, sam ta manta ba ta rufe abin da ta ɓangare ba inda ta yi leƙen. Haka har ya gama wanka ya fito ɗaure da tawul yana kallon ta yadda ta yi wani irin da ita. Bai ce mata komai ba ya nufi mirror tare da ɗauko mayukan shi ya shiga shafawa hankali kwance, sai dai har ya gama shafa mai ɗin idon Najala na kan shi, ta kafe wuri ɗaya da ido tana kallon saitin murɗaɗɗiyar halittarsa, tana lura da yadda take kallon shi kamar a tsorace, sai dai bai kawo komai a ranshi ba saboda bai maida abun yana da muhimmanci ba. Kana ya zo kusanta ya zauna gefenta ya saka kaya, ga ƙirjin nan nasa duka a bayyane, nonuwansa kuwa sun taso sosai tamkar na matashiyar budurwa, haka ma tsinin dimple ɗin duk sun tattare wuri ɗaya sun tsuke abinsu gwanin sha'awa, musamman da wata yaloluwar suma da ta kwanta a kai lub da ita, wata kuwa ta zame kewayen dimple ɗin shi, black skin ɗin shi sai sheƙi take yi. Ɗaukar ta yayi gaba ɗaya ya ɗaura ta akan cinyarsa tare da kwantar da ita akan faffaɗan ƙirjin shi kafin ya shafo fuskarta, kana ya buɗe baki cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "My angel, what is happening?" Hmm. Tambaya yayi yana shafa sumar kanta zuwa gadon bayanta. Raurau ta yi da ido amma bata ce komai ba domin gaba ɗaya hankalinta na kan nonon shi da take gani tamkar na mata, ga kuma kyakkyawar suma kewaye da wurin. Tsinin dimple ɗin shi ya fi komai jan hankalinta ganin yadda yake a mirɗe tamkar zai tsokale mata ido. Daga gefe ɗaya kuma tana jin yadda wannan mirɗaɗɗiyar abin ke harbin mazaunanta. Babyn Abba? Ɗagowa ta yi ta ƙara kallonsa, hakan ya sa ya ɗaga mata gira ɗaya alamar tambaya. Baki ta turo gaba kawai ta ƙara lafewa a kan ƙirjin shi, hakan ya sa shi ma ya shiru bai ƙara cewa komai ba illa idonsa kawai da ya lumshe. Ai Najala na ɗagowa ta ga idonsa a rufe, ai ko kamar wadda aka tsikara kawai ta maida idonta a kan nononsa tana kallo na wani ɗan lokaci kafin kawai ta buɗe ɗan ƙaramin bakinta tare da ɗorawa a kan dimple ɗinta a tsorace. Ta fara tsotsa tamkar baby. A razane Dr. Nurain ya buɗe idonsa da ke lumshe yana kallonta jin yadda take zuƙar dimple ɗin shi, yayin da wani mugun shock ya ziyarce shi lokaci ɗaya. Idon shi suka yi wani irin ja tamkar gauta. Cikin sauri ya janye kanta daga kan dimple ɗin jikin shi na wani irin mugun rawa ya zuba mata jajayen idanuwansa yana kallonta. Ita ma a razane ta ɗago tana dubansa jin yadda ta fincike bakinta. Ai ko tana yin arba da jajayen idanuwan shi da ya zuba mata, kawai jikin shi na rawa gaya sun tara ƙwalla a ciki tamkar zai yi kuka. Ai bata san lokacin da ta saki kuka ba sabida mugun tsoro domin bata taɓa ganin shi a irin wannan yanayin ba. Gaya bai taɓa dukanta ba, shi yasa ta yi mugun tsorata. Shi kuwa gaban shi ne ya yi mugun faɗuwa sabida jin kukanta. Haka yasa cikin sauri ya riƙo kanta tare da maida ta kan nonon yana runtse idanuwansa domin idan yana ƙaunar mutuwar shi to yana ƙaunar jin kukan Najala. Kuma a tunanin shi janye kanta ne da ya yi ta saka kuka, shi yasa ya yi ƙwalƙwal da idanuwansa bai san cewar ita tsoro ne da firgici suka sa ta kuka ba. Shi kuwa a nashi ɓangaren ya maida ta ne kawai domin da ta yi kuka gara ko me zai faru kawai ya faru. Riƙe kan nata kawai ya yi yana murzawa a kan nonon amma ta ƙi kamawa sabida tsoro. Shi kuwa buƙatarsa kawai ta kama nonon cikin bakinta. Ganin ba ta da niyyar kamawa ne ya sa ya buɗe baki cikin wata irin murya ya ce, "Suck it again, suck me my dimple baby, drink your own dimple, I will not give you anything." Ya faɗa yana ƙara danna kanta yana ƙara ware rikitattun idanuwan shi a kanta. Jin abin da ya ce ne ya sa ta buɗe bakinta a hankali ta lashe dimple ɗin. Ya ja nishi yana ƙara ware ƙafafuwan shi saboda harbin da AK-47 ɗin shi ta yi, kafin ya ji ta riƙe kaciyar nonon tana mata wata irin zuƙa tamkar za ta zuƙo ruwa a ciki. Ai wani irin zillo Dr. Nurain ya yi kaɗan ya kifar da ita yana shan yaji domin tun da ya san mace a duniya ba a taɓa tsotsar dimple ɗin shi haka ba, kuma bai taɓa jin irin ɗumin da ya ji a bakin Najala ba da wannan mugun shock ɗin da ya ji yanzu. Saurin rirriƙe shi ta yi jin za ta faɗi kafin ta saki nonon cikin ɗan iskan sexy voice ɗinta ta ce, "Hmm Abba." Ai kafin ta rufe bakinta ya yi saurin maida shi kan nonon yana faɗar, "Do it again my angel, suck it all hmm." Ya sauke wani irin numfashi yana ƙara danna kanta. Ai ko ta ƙara zuƙowa tana shafo sumar kanshi da hannunta ɗaya kamar yadda ta ga mom ɗinta na yi mishi har ta zo kan ɗaya dimple ɗin da ya tattare duka nonuwan nashi na rawa suke yi ɗal-ɗal tamkar yadda 'yan wrestling ke yi idan suna gwajin ƙarfi. 'Yan madaidaitan yatsunta biyu ta ɗora a kai ta ɗan murza mishi ɗaya nonon tana jan sumar da ke kewaye da nonon. Ihu Dr. Nurain ya sake a karon nan yana wani irin matse ta a jikin shi tamkar zai ɓalla ta yake faɗar, "Wayyo she hey my daughter, He, ya faɗa a dabirbice cikin wani irin mugun daɗi da ya ji lokaci ɗaya. Abin mamaki Dr. Nurain da ko sex yake yi baya yi wa mace ihu sai dai gurnani ko me za ta masa, amma yanzu gaya dimple ɗin shi Najla kawai ke sha amma gaba ɗaya har da wani ihu yake mata. Ita kan Najla cike da tsoro ta saki nonon nata, ƙoƙarin tashi daga jikin shi take yi duk yadda ya birbice mata lokaci ɗaya. Ta gan shi cikin yanayin da bata taɓa ganin shi ba, idanuwan shi sun yi jajir tamkar barkono, gaya sun cika tab da ƙwalla jaraba, jikin shi ko'ina rawa yake yi musamman nonuwan shi masu kama da na mata. "Hmm Abba," ta faɗa tana wani raurau da ido. Ina wallahi shi baya ma jin ta, dama can Dr. Nurain idan mace za ta taɓa shi a take yake rasa tunanin shi ya kasa controlling ɗin kanshi sabida zaman shi harijin namiji kuma jarababbe, duka abu biyu sun haɗe mishi, to balle kuma yau da yake jin kanshi a inda bai taɓa zuwa da kanshi ba. Fisgota ya yi ta dawo jikin shi cikin wani irin yanayi ya maida hannunta kan dimple ɗin shi tare da riƙo kanta ya ɗaura a bakin shi. Tare da riƙo kanta ya ɗaura a bakin shi yana ta matse bakin nata da hannunsa, ya buɗe cikin zaƙuwa ya kama harshenta yana wani irin tsotsa, tana tsotse wuyan shi da take ji tamkar yana shan madara. Yana wani irin fidda numfashi mai zafi kafin ya ɗaga ta da hannu ɗaya ya yi sama da ita tare da yin baya da kanshi domin baya so bakinta ya fita a nashi. Ware duka ƙafafuwan shi ya yi kana ya fige tawul ɗin da ke ƙugun shi. A take mirɗaɗɗiyar buransa ta bayyana, ta yi wani irin cika ga ta ƙatuwar gaske, sai nishi take yi tana dirar ruwa tamkar yana yin releasing ne. Nan kuwa tsabar jaraba ce ke sa maziyyin shi ke fita haka. Twins ɗin shi kuwa, wato gwalaƙen shi kenan, sun wani irin tattarewa wuri ɗaya a murɗe suna ƙara tara jaraba.